Ai wayannan 'yan wasan kwaikwayon ko ubana suka ɗauko talla sai na yaƙi uban na a siyasance. Kat kenan, ƙarshe kenan ƙwaƙwalwa, saboda na san wannan uban na bai cancanta ba, bai kuma inganta ba. Domin babu ragowar wani mutum ingantacce, cancantacce, mai kishin al'umma da ya san abin da yake yi zai ebi waɗannan 'yan Kannywood ɗin ya ce su zo su yi masa talle, su yaɗa manufofinsa. To wace manufa za ku zo ku yaɗa mutane? Kan tawaye za ku yaɗa mutane ko bayan tawaye za ku yaɗa mutane? Duk da yake a cikin wayannan mutanen akwai wasu 'yan tsirari 'yan kaɗan daga cikin wayannan mutanen da mutane ne masu daraja, mutane ne masu mutunci, wanda in sun ga wannan saƙon sun san ba nasu ba ne, su kau gefe su bani guri in dankari waɗanda nake so in dankara. Saboda wayannan mutanen ni ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Dauda Kahutu Rarara, an gama hawa an taho gangara. Yanzu in ba a zalba da ibtila'i, me zai sa Dauda Kahutu Rarara ka je ka kwaso wayannan mutanen? Wani amfani wayannan mutanen za su yi maka? Me za ka cimma da wayannan mutanen? Dauda Kahutu Rarara, wayannan mutanen da ba fa sai mun gaya masu waye ba fa, ba fa sai mun gaya maka wayannan mutanen ba masu ƙaunarka ba ne. Daga cikin wayannan mutanen, billahi azima, akwai wajen mutum biyar wanda duk cikin su ba wanda bai kira ni a waya mun shafa dogon lokaci iya maka sauka ne, iya faɗa min cewa kai macuci ne, ka cuce su, ka yi musu, ka yi tatin tatin, ka zalunce su, ka kai su gun Nuhu Ribadu, ka kai su gun gwamnoni, ka cinye musu kuɗi, azzalimi ne kai. A cikin su wayannan mutanen da kake kallo, akwai wani mutum ɗaya ma da na yi mamaki da na gan shi a gun wannan taron naka iya zazzakewa. Na rantsi da Allah, akwai ran da sai da muka yi minti kusan 50 da wani abu da shi, awa ɗaya kaɗan ne babu. Babu abin da yake illa gaya min cewa kai ba mutumin kirki ba ne, Dauda Kahutu Rarara. Diragin nake ina gaya masa cewa ina kare ka, ɗamewa yake yana ɓata maka suna a guna, saboda a lokacin an ga muna hidimarka, muna fitowa in abu ne mu kare ka, in abu ne mu zo mu yi mutane jawabi akan ka. Wai so yake yi mun proving cewa ba mutumin kirki ba ne kai. A cikin wayannan mutanen da ka gani, na rantse da Allah da ya haliccan, lokacin da aka kama mu a gurin dinar Dauda Kahutu Rarara, bayan mun fito, billahi lazi yake gaya mana cewa Rarara ne yasa a kama mu. Ai haka yake, ba shi da alƙawari, ai Rarara mazambaci ne. Kuma idan ya musu zan fito kuma zan faɗa, kuma ina da proving, ina da hujja ta cewa ya gaya mun wannan maganar. Amma yau wai su ne a jikin Dauda Kahutu Rarara. Ga yaranka shekara sama da nawa sun yadda da azumi, sun yadda da wahala, sun yadda da faɗuwa, sun yadda da gangara, sun yadda da duk wata azaba, sun jura zagi, sun jura ƙalubale, sun jura wulakantarwa da kaskantarwa duk a kanka. Yau a ce ka to ka kwaso wannan gayyan na ayyan, me za su maka? Ba su da wani mutunci a idan mutane ba, ba a wani ganin su da daraja fa in gaya maka. In kai kana tunanin wai suna da wani capacity, ba su da wani capacity. Kuma na rantse da girman Allah da ya haliccan, kamar yadda aka yi wannan ƙungiyar ta Triple R, domin ma za mu yi Triple R TikTok Industry Kannywood Pro Max. Aikin ƙungiyar mu shine mu yaƙi duk wanda waɗannan mutane suka ɗauko, domin san ba za su taɓa ɗauko ingantaccen mutum ba. Mutane ne 'yan rashawa, mutane ne kawai 'yan abamu mu ci kawai, 'yan ciki masu manta alkhairi. Duk alkhairan da kai musu a baya, Dauda Kahutu Rarara, kai suke zagi, suna azzalimi da kai, kun yi tatin tatin da su, ka zalunce su, ka kai su gun gwamnoni, an ka yi waye, ba mutumin kirki ba ne kai. Amma wai yau sai ga su wai su ne team yaranka na amana na shekara da shekaru tun fil azal suna tare da kai, sun yi bakin jini, sun rasa duk wata nasara da suke za su iya tafiya wani guri su samu, suka yadda su zauna da kai. Wai yau yaranka su ne su koma masu dora musu kyamara. Wa'annan su ne shafaffu da mai, su aka ebo a zo a gatala su. To shikenan, ƙungiyar mu Triple R mu ma da zami, amma TikTok Industry Kannywood Pro Max ƙarƙashin jagorancin mu mu uku, da ni da Aminu J Town da Jine da Aminu Kilishi, mu zuba mu da ku. Duk mutumin da kuka ɗauko, na rantsi da Allah sai mun yaƙe shi, domin san ba mutumin kirki ba ne, ba cancantacce ba ne. Waye zai wani ɗauki wannan talle ba wayannan mutanen? Waye wani mai daraja ko mai mutunci a cikin su? Allah, astaghfirullah, akwai mutum kusan ba ma su wuce mutum uku ba, ma su wuce mutum uku ba masu mutunci da darajar da in ka zare su ma tafiya ba ta yi nisa ba. Wallahi na san zaren ba kala yadin ba su zauna a cikin wannan ƙungiyar ba. Dauda Kahutu Rarara, waɗannan mutanen da ba su da aiki sai cin duniyar ka, kullum burin su ya za a yi su kawo ƙarshen ka. Waɗannan mutanen an sace mahaifiyarka sun ce Allah ya ƙara uwa fa. Waɗannan mutanen fa da su aka haɗa baki ba a ƙone maka gida. Waɗannan mutanen ba su ne. Inna lillahi wa inna raji'un. To Dauda, ko jifan ka akai, ko jifa ne kama ka, oho, ko kuma an gama hawa ne an taho gangara, Allahu ya alamu. Inna lillahi wa inna raji'una. Gaskiya Dauda Kahutu Rarara, ka canja wannan al'amari. Dole mu baka shawara, mu masoyanka ne, masu ƙaunarka ne. Ba ta yanda za mu bari a yi maka sakiyar da babu ruwa. Haka kawai wani ya zo ya ingiza ka, ya tingiza ka, ka saki mutanen ka na amana, ka je ka kama fari. Wallahi suka caccaka sai sun tashi wayannan. Kuma lokacin da za ta tashi da ku, wallahi ba za ta yi muku daɗi ba, domin ba masu mutunci ba ne, ba masu daraja ba ne. Duk da zan cire mutum biyu zuwa uku a ciki Waɗannan tarkacen rakitu na ilar duniyar da ka ebo, wallahi duk wanda kuka ɗauko sai mun yaƙe shi yaƙi irin na siyasa. Ba za mu bari a cutar da al'umma haka kawai a ɗauko wasu mutane da 'yan rashawa ne su zo su dinga tallata gurɓatattu ba.